Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin naku na musamman mai ƙayatarwa na taurarinmu. Shiri ne da kan tattauna da jaruman wasanni, mawaƙa, kai da dukkan ma wanda suke da jiɓi da harkokin abin da ya shafi nishaɗantarwa. Hakan na da nufin ƙara musu ƙaimi kuma da sada ku da gwanayen naku a fannoni daban-daban. Yau shirin namu ya samu baƙuncin shahararren jarumin nan na cikin shirin Daɗin Kowa, wato Malam Kabiru Makaho, inda za mu tattauna da Malam Kabiru mu ji wane ne shi, ya aka yi aka samu kai a cikin shirin fina-finan Hausa. Duka dai ku biyo mu, ni Abba Ahmed Sani zan jagoranci shirin.
Sunana dai Mai Nasara Abdulsalam. Wannan shine sunana wanda aka fi sani da shi. Sannan kuma ni haifaffen wani ƙauye ne da ke can cikin ƙaramar hukumar Kankiya da ke jihar Katsina. Na yi makarantar allo a Tudun Wadar Zaria a nan layin Biri-Biri. Bayan nan kuma na dawo Kano, ko kuma in ce na fara zuwa Kano a shekarar 1976 kusa da kabarin Wali. A nan na ɗan zauna na ɗan wani lokaci.
To Malam Kabiru, ka ce kai mutumin Katsina ne kuma wanda ya karatu a Zaria. Me ya kawo ka Kano?
A Kano dai na zo da niyyar yin karatun allo. Abin da ya kawo ni kenan Kano.
To, ya aka yi aka tsinci kai a cikin harkokin wasanni, musamman wasan fim?
To tun kafin in zo Kano, a ɗan zaman da ne a Zaria, na ɗan yi aiki a gidan wata sinima da ake kira Albarka Sinima da ke nan Tudun Wadan Zaria. Sannan kuma muna zuwa muna kallon rehearsal yadda su marigayi Kasim Yero suke yi, to sai abubuwan suke burge mu. To daga nan ne har ma muka kafa wata ƙungiya ta drama a Rex Cinema tare da waɗansu mutane mai suna Martaba Soyayya. To tun daga nan na fara staging drama, ina jin wajen shekarar 1975 zuwa da 76. To har Allah ya kawo ni Kano, na zo na zauna, muka zauna, na haɗu da su marigayi Umar Sabo wanda aka fi sani da Katakore. Muka kafa wata ƙungiya a nan Unguwa Uku da ke cikin birnin Kano mai suna Nuru Zaman. Muka ci gaba da yin wasan daɓe, ma'ana staging drama.
Malam Kabiru, bayan an samu kai a garin Kano, an kafa wannan ƙungiyoyi. Ka taɓa hulɗa da gidan talabijin na CTV a matsayin ɗan wasa ko kuwa ya?
Eh, akwai lokacin da muke Nuru Zaman. Akwai wasannin da muka yi ma ita wannan gidan talabishin ta CTV. Wanda yake gaskiya ba zan iya tuntuna irin wasannin ma da muka yi musu ba. Akwai wani shiri da suke da duk mako-mako sukan sanya su. Tabbas na tabbatar su kansu kuma CTV ɗin aka bincika za a samu irin diramomin da su Nuru Zaman ɗin suka yi musu.
So, mu dawo zamani, wanda ake cewa zamani riga.
Haka ne.
Ban san wani tudu wani gangare ba. Sai aka tsinci Malam Kabiru a cikin wasannin tashar Arewa TV 24, Daɗin Kowa.
Na'am.
Ya aka yi aka samu kai a wannan waje?
To a gaskiyar magana asali ni ba ni ne Malam Kabiru Makahon ba. Amma akwai wani abokina wanda za a je, zai je a me yake da suna? Da aka je audition ɗin nan ya karɓo script ɗin zai sai ce gaskiya shi ba zai iya ba. To daga ƙarshe sai na nuna masa cewar dole ne fa ya je. Ya ce gaskiya shi ba zai iya ba. To da ya nuna min shi ba zai iya ba, da ya nuna min shi ba zai iya ba, har na ce to kamar masu da kayan su mana har ya mara sai shi asalin producer ɗin shirin, wato Salisu T Balarabe wanda aka fi sani da Bozi, sai ce ni in karɓa in gwada. To alhamdulillah ina karɓa ina gwadawa shikenan. Wannan da shine dalilin zuwa na ita wannan tasha. Har na yi wannan role na makaho.
In na fahimci Malam Kabiru, wannan rawa da ya taka ta makaho ba shi ya zaɓa kansa ba, tsintar kansa ya kawai a ciki bisa dalilin da ya faɗi.
Gaskiya ba ni na zaɓa wa kaina ba. A wannan role na Malam Kabiru Makaho, wannan role ne na Arewa 24. Wannan ba ni na ƙirƙire shi ba, su suka ƙirƙiri kayansu.
To, Malam Kabiru daman ya san su Alawiya da sauran yaran da suke masa jagora da kuma matarsa kafin wannan harkar Daɗin Kowa?
To, duk daga cikin waɗannan 'yan wasan ina ga 'yar wasa ɗaya ce na sani, ita ce Lubabatu Madaki, ma'ana Ladidi, Ladungo matata ta farko. Ita ce na daɗe da sani. Amma duk sauran Harkar wasan Daɗin Kowa nan muka sabu da su, irin su Alawiya, irin su Bintalo, irin su Kandala da sauransu.
To za mu so Malam Kabiru kafin ya ɗora ya kwatanta mana yadda yake yin ɗan abin da yake a wannan wasa, musamman na harkar makantaka da 'yan waƙoƙin ma da yake yi.
To ai abu aka ce menene a yanzu sai aka ce nan gurin, wato ga Alawiya zaune. Ke Alawiya, wallahi wallahi wannan yar hijira, wannan kun cuce ni wallahi, kin cuce ni wallahi, me amfani? Haba. Ina fata na ɗan gwada ko?
To wai Alawiya ta dawo daga Lagos ne ko kuma tana Lagos nan?
To ai ba Alawiya ce ita Alawiya tana can Lagos tare da mijinta. Yawwa, bata dawo ba, sai dai ta zo ta ganni ta yi man ɗan hasafi.
Inda ake gwagwarmaya tsakaninka da uwa Alawiya.
Eh to a ita ai mahaifiyar Alawiya ai Allah ya mata rasuwa a drama.
To ita To ɗauke ta
Amma ita wannan gurguwar yanzu ita ce ake takun saƙa da ita.
To an ka hasafin ya kuke yi?
A in aka hasafi in taskance nawa, ita ma ta taskance nata, domin ita ma muguwa ce.
Ai kana mata faɗa, kwatanta mana faɗa.
Ah, bacogala, bacogala, wallahi bacogala, Allah gobe kiyama. Alƙur'ani Allah in kika yi sa'a kika ganni, wallahi ki riga kin jefa kin jefe, wallahi bacogala. Ina ke ina ganin annabi bacogala, wannan mugun hali naki.
To Malam Kabiru, ka san ko da al'amari na rayuwa akan samu nasara kuma da ƙalubale. Wani irin nasarori zaka ce ka samu daga fara harkokinka na wasa kawo yanzu da Arewa 24 ta ƙara haskaka ka?
To alhamdulillah, dukkanin nasarori wanda ɗan adam yake buƙata ta ɓangaren wannan drama, to ni dai sai dai in yi wa Allah godiya. Domin a inda ban isa in je ba ta dalilin wannan drama na je. Za ka ga wanda ban isa in tunkari ma inda yake ba, sai ka kuma shi ke jawo ni ma in zo kusa da shi, duk ta dalilin ita wannan dramar. To saboda kaga sai godiya ga Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya kawo wannan ɗaukaka, ba ta ɓangaren mutum dabararsa ba ko don iyawarsa, a'a, sai dai don hikima ta Ubangiji kawai haka ya tsara.
So ƙalubale fa?
Eh to ƙalubale mutum ba zai rasa ƙalubale ba. Ƙalubalen da ba zan taɓa manta da shi ba, wata mata a hoto, wannan kusan kullum nakan tuna wannan. Na je wasu 'yan harkoki a wani banki na haka, wata mata kawai ta soko ta riƙa kukunduma ma iyaye na zagi. To har wai na hana 'yata makaranta, na hana ta kaza, na hana ta kaza. To ƙarshe dai sai na ji zuciyata maimakon in ji haushi sai na ji daɗin wannan abun da ta yi. Ashe saƙon da muke isarwa, ashe mutane suna fuskanta. Ita ta ɗauka abun da gaske ne. To da aka wayar mata da kai sai gashi ta dawo ma har roƙo take mai hoto da ita da sauransu dai, har da ɗan abubuwa dai wanda ba a rasa ba na alheri.
Wannan shine babban ƙalubale.
Wannan shine babban ƙalubale.
To kafin mu ƙarƙare, Malam Kabiru ya ɗan kwatanta mana waƙan nan da yake yi.
Na'am. A ta waƙar da nake wa marigayiya ne Allah sarki Ina ta haba ladi ladiyo lalle ladidi ladiyo ladi fara gangariya lalle haba ladi haba ladi.
To ta marigayi.
Wani ita nake waƙar marigaya, amma ba cogala ba zan mata waƙa ba.
To ita kuma yarka da aka ce ana so ta bi Alawiya ta tafi Lagos, ta bi ta?
Ta bi ta, ai an fi ƙarfi na, tana ce ita ma wai karatun digiri take, wai ta samu digiri ta digirgira.
To Malam Kabiru, za a yi karatun digirgir, ai kaga hankalinka ya kwanta, bara ta ƙare.
Na'am.
Idan ta turo maka wani abu daga cikin albashi.
To ni abin da na ɗauka, kowa da arzikinsa yake zuwa. Ni ma da Allah ya kawo ni na samu nawa arziki, ita ma za ta samu nata.
To da ƙarshe Malam Kabiru yana da iyali ko ya ake ciki?
Malam Kabiru yana da iyali har da jikoki.
‘Ya'ya fa?
Ina da 'ya'ya uku, Allah ya ma ɗaya rasuwa, yanzu guda biyu ne Allah ya raya su, suna nan kuma ko ne da 'ya'yansa.
To Malam Kabiru yana da sha'awar ya samu magaji daga cikin 'ya'yansa ko jikokinsa?
To ita sana'a in mutum ya ga zai iya, ga fili nan ga mai doki.
To Malam Kabiru ɗalibin ilimin addini ne, ɗalibin Alƙur'ani ne. To bayan wannan tattaunawa wadda ta ƙayatar tare da Malam Kabiru Makaho na cikin shirin Daɗin Kowa, da dai yanzu kun gan shi idon shi a buɗe dara-dara, nake cewa a madadin dukkanin abokan aiki da suke ɗawainiya wannan shirin ya zo gare ku, ni Abba Hamisu Sani nake cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Timebase TV Africa.